To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Yau muna Litinin wanda ya daidai da 20 ga watan 10 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Ga mu mun sake lalubo Shagon Amadi, tsohon ɗan dambe kuma alƙalin wasa wanda muke kira best referee a tarayyar Najeriya. Shagon Amadi, masu kallo suna kallon ka.
Salamu alaikum.
Kudu arewa
kallon kudu da arewa da gurmaɗa. Ina gaida kowa.
Shagon Amadi, jiya an yi wasa.
Gaskiya ne.
Za mu tattauna akan wasan Alhassan, garkuwan Bahagon 'yan sanda, da kuma wasu wasanni dai waɗanda kana shan ƙalubale, kana shan challenge ta bakin Bature.
Gaskiya ne.
To za mu tattauna akan waɗannan batutuwa, mu ji fahimtar Shagon Amadi ne ba a yi ba, ko kuma menene zarge-zargen da ake Shagon Amadi.
Fahimta ne.
Shagon Amadi na shan zarge-zarge. Wasu ce Shagon Amadi na sa san rai. Wasu ce Shagon Amadi lokacin hura bai ba yana hura. Wasu ce a Shagon Amadi ma wani ɗan wasan ma kuɗi yake bashi. To za mu ɗauko, za mu fara da wasan Alasan wanda aka yi shi jiya a wannan gidan damben da su ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Mun ga a comment gaskiya ka sha zage-zage. Har akwai wanda ma na ga sun kafe hotonka suna cewa kayi san rai, kayi zalunci da sauransu da sauransu. Ka kalli irin wannan surutan, kuma kana kallon irin wannan surutan, musamman da wanda ya kafe bidiyon ka ya ce kayi san rai da sauransu. Mu muna gani a comment a bidiyon da muke sa ana cewa kana hura wasa lokacin wasa bai ba.
To, salamu alaikum, salamu alaikum jama'a kudu da arewa da gurmaɗa masu kallon dambe.
Ɗaga murya.
Ni na san dambe dai musulmai ke kallon dambe, musulmai kuma ke damben nan. Domin Allah. Wanda ke da mata uku, shikenan sai ka ce 'ya'yan uwar gida ko za ka riƙe, 'ya'yan kishiyoyi ba za ka riƙe su ba, ka nemi zaman lafiya a rayuwarka ba. Kuma shi aiki da haggawa aikin gidan dambe, wannan damben gasa ai ba cikakke ake ba na gaskiya da gaskiya da ake yi. A can jami'a gidan Bashir Dan Liti, in za a yi shi mai agogo, agogo na hannun mai gidan dambe fa. Kamance agogo na hannun mai gidan dambe, sai lokaci yayi, saboda kan malafiri ya san zuciya ko wani yaron shi ne ke dambe, lokaci bai yi ba ya hura ce yayi dan ya cece shi. Ba amma barin alƙalin wasa ya riƙe agogo. Agogo ya kamata dama alƙalin wasa na da agogo a hannun shi. Ya kamata mai gidan dambe shi ma da agogo a hannun shi. To wannan wasan da aka yi jiya na Alasan, ni ba agogo a hannuna. Ok, turmin farko da aka yi da bambari ya ce Shagon Amadi hula damban nan a sha ruwa a dawo. Ok, lokacin saboda an taɓa Alasan ne aka ji daɗi da aka hura ya je ya sha ruwa ya dawo. To kuma dan ya dawo yanzu ya samu sa'an dogo dogo yana bugu a cikin hutu ne na hura. Ko mai gidan damba ne ya buɗe baki ce Shagon Amadi a hura damba, a tsaye damban ya sha ruwa su dawo. Turmi uku ake yi. In gaskiya ake yi, in na gaskiya ake yi, kowane turmi guda minti 3 ake yi. Hutu minti 1. Kowane turmi guda minti 3 ake, minti 3 ake yi. Minti 3 ake yi. Hutu minti 1. Amma an wayi gari mai gidan dambe yana son kowa ya samu ne, ko a yi kisa ko ba a yi kisa ba, ya sa ko wani lokaci agogo na hannun shi, lokaci yayi bai yi ba, ni ban sani ba. Amma aka kwala min kira aka ce Shagon Amadi raba damben nan, dole ne in raba. Tunda shi nake wa aiki, mai gidan dambe nake wa aiki. Ka ji abin da yasa na raba wannan damben. Alasan zai bige ko dogo dogo zai bige a wannan lokacin, dama supporters kowa na shi yake so. Kowa na shi yake son ya ci nasara. A wannan lokacin kuma ba wanda ke tabba wani zai iya buge waye zai buge wani a wannan lokacin, ba mai tabbas wallahi. Saboda mace mai ciki ne ba a san abin za a yi ba. Tunda gawa ya sha ya buge mai rai ma.
Shagon Amadi, abinda mutane suke kokawa shine damben Alasan turmin farko an yi cikakken minti 3.
An yi cikakken minti 3.
Kamar yadda suke yan kallo suke faɗa. Amma na biyun nan ba a yi cikakken minti 3 ba ka raba.
Ba ni na raba ba, san zuciya na yasa na raba ba. Ban isa in raba ba, isa ta na rabawa in raba dambe, ana dambe na gasa sai in jini ke zuba. Kowa ya sani sai in jini ke zuba. Ki sa wani tsaye da wasa a tsaye da jinin nan, in zai iya koma ya koma, in ba zai iya ba a ba wancan ci. Hayaniyar da aka tayi a cikin hili, Kaga mai gidan dambe ya kamata a ce yana saman nan ne. Tunda shi hutun minti 1 ne ake yi. Agogo ya cika minti 2, bai cika minti 2, agogo ba a hannuna yake balle a ce na yi son zuciya. Kowa ya sani ni a Jamus ne dambe na. Na kare dambe na koma ci gaba, na ci gaba, na koma ina hura wasa.
Shago Amadi, an fara samun irin wannan ƙalubale tun daga kan damban dogon Ɗanladi na Geza.
Dogon Ɗanladi na Geza.
Da Alhassan.
Da Alhassan wannan damban. To wannan damban
ne aka ƙara baran ƙarasa, sannan aka ƙara dawowa kan damban Bahagon Ali Kawoje da dogon da Junior Ramadan.
Da Junior Ramadan?
Eh.
To jama'a, salamu alaikum. Ina so in gaya mutane wani abu. Akwai wani abu, mutane wasu na kallon dambe sun san dambe, wasu ba san dambe ba. Ko da ke dama abin da ya hana damben ma ya ci gaba, san zuciya ne yawa mutane yawa. Kowa nashi kawai yake so.
Shagon Amadi.
Na'am.
Shi damben Alhassan.
Na'am.
Da dogon Ɗanladi na Geza.
Na'am.
Damba ne wanda zamu iya cewa an ga wannan Alhassan ya kwatso dogon Ɗanladi na Geza, sai aka ka raba ka hura.
Ni ba rabawa ne ba.
To.
Ko da suka taka dambe, ko da suka kawo dambe, ko da noshi ya kama dogon Ɗanladi ya gudu ya zo nan wurin, ina kusa a wurin na tsaye nake. Ni mai rabo ne, zagaye nake, ban tsaya wuri guda. Kowane ɓangare ya kamata in leƙa, kowane ɓangaren gani daidai ne ko ba daidai ba. Zagaye nake yi. A wannan lokacin dogon Ɗanladi ya faɗo, Alhassan ɗin ai ya samu dama wanda ya riƙe dogon Ɗanladi, amma gashi yana kallon shi bai nushe shi ba.
Kenan Kenan Alhassan ne ma ya tausaya wa dogon.
Kafin ma ya zo jikina. Alhassan shi ya tausaya mai, ba ni ya tausaya mai ba. In mutum ya fuskanta da kyau ya duba ya gani, Alhassan shi ya tausaya mai saboda ya zo gare shi ya riƙe shi, amma ya gaza naushe shi. Ni kuma ina tsaye wurin nan har ya zago ya zo kusa da ni. Ni to dan na raba duk kowane ne, kowane ɓangare ne wannan aka raba a wannan lokacin, aka ce a sha ruwa a dawo, ni ban hana wani ya buge wani ba a wannan. Tunda an riga an zo har cikin jikina, har ya kai ga riƙe ni, ya zago bayana, sai na raba damban. Na ce a sha ruwa a dawo, ni ban hana wani ya koma ba ko a buge wani, ban hana ba wallahi. Shi ya tosa mi. Dogon wane ne, Ɗanladi Ba na Geza ba.
Na Geza. Bagon Ali Kawoji.
Bagon Alkawoji, Junior Ramadan. Daga tsakiyar hili lokacin da yake noshin Junior Ramadan, me yasa ban hura ba? Ba a cikin damba yake ba.
Eh, an ga ya buge shi sai baka bada kisa ba.
Misali an buge shi ba a bada kisa ba. Shi in kunnen shi a toshe yake, wasu sun ji, sai dai mutum ya san zuciyar shi. Saboda ya buga ya buga, ba dan ban gasa ba ne ake, dan ban kasuwa ne ake. Kowa na son ya buge ne, kowa nasara yake so. Ya buga ya buga daga cikin hili yana ta dukan shi bai faɗi ba. Har ya kai ga yin garkuwa. Kowane ne a wannan lokacin za a tambaye shi me yake damun shi, bai gani ne ko me ke samun shi, bugu ya kama shi. A lokacin na fara hurawa, ai yana ji na ina hurawa.
Shiwa.
Shi ba hagun Alkawoji.
Na'am.
In ma bai ji ba, ina bayan shi ina hurawa. Bugu ya riga ya kama wannan, ya dore mai ciki, shi bai faɗin ba. Har ya iya daga kafan shi ya fita ya je wajen igiya. Still ina hurawa, na hura kawo sau biyu. Sannan yana riƙe igiya yana faɗuwa, yana ce ba kisa ba ne, ai ka ji na hura. Ban hana ya kisa ba. A dawo cikin hilin da shi muna in zai iya yi damban. Ni ban hana wani ya buge wani, ban taba kare wani ya buge wani bayan zo gidan dambe wai dan wani dan dambe za a buge shi in hana a buge shi, ni ban taba ba. Dan damben shi ke taimakawa kanshi wallahi.
Babban abin da ya kawo wannan cece kucen, Shagon Amadi, shine kamar yau aka yi damben Bahagon Alkawoji wanda baka bada wannan kisa ba.
Sannan ne ya taimaka
Sai aka zo aka yi dambe kashe gari ranar Ladi na Bahagon Alkawojin da si Junior, the same Junior Ramadan din dai.
Allah inda ban hura sai na bada.
Aka ga an yi irin wannan kisan iri ɗaya, sai aka kuma ka bada kisa.
Wanne a
Yawancin abin na shi wanda Junior ya buge Bahagon Alkawoji, wanda ya kai shi gindin igiya ya buge shi.
Eh, cikin dambe ake yi.
Eh.
Cikin dambe ake.
An ga shi ma san gindin igiya ya kai shi ya buge shi.
Gindin igiya ai shi guduwa yayi daga tsakiya.
Shi wa?
Ya je shi ba shi Junior Ramadan. Ai da bugu ya kama shi haka na fara hurawa. Sai ya ruga da gudu ya wajen igiya, yana kama jikin igiya yana faɗuwa. Na riga na hura.
Eh, to shi
Ko shi aka yi haka nan, ko shi ba gon kawo je aka yi haka nan na hura. Ba da ba Sha'aban ba ko Ramadan ko wane ne. Zan ce na hura. Amma baka ji bane, wani naka ya ji. A cikin bidiyo din mu ana so za a ji hurawan. Za a ji hurawan ko ta tsaye ne ko biyu za a ji hurawan. Shi yasa ban bada ba, amma ba wai dan wani ɓangare ina son wani ɓangare ko ni a tsakiyar hili ma ni ban san wani waye ɓangare ba.
To amma Shagon Amadi, irin wannan ƙalubale ko cece kuce da yake yawan zuwa, ya za ku yi ku magance irin wannan Cece kuce wanda ake samun wannan cece kuce daga dukkan bangarori, ɓangaren kudu, arewa ko gurma, da kowanne yake ga a wajensa yake ganin an masa ba daidai ba, sai kaga ya zo yana korafi.
Kowanne ai nasara yake so. Nasara kuma ga kowane ne, duk wanda ubangijin Allah ya halitta ya san tare yake bai cika 10 ba. Kowa nasara yake so. Dama doki ba wajen hari yake mutuwa ba. Kowa sa'a yake so, kowa son zuciyar shi nashi yake so. In Ali ɗan jarida kana gani a gidan dambe ana zuwa ɗan dambe kuɗi a zuba mai, ina da ikon ɗiba ko nawa ne in sa aljihuna, amma ban ɗiba saboda kuɗinka ne.
Saboda kare mutunci.
Saboda kare mutunci na, aiki zai biyo kanka. In an tashi ka bani ina so, in baka bani ba ma oho, ni babu ruwana. Ina son gwani, ina son gwami. Ni gwani kowane ɓangare yake, ni ban taɓa kushe shi ba, ban taɓa kuma yi baƙin ciki in hana wani aiki na shi ba, ya ga abin ya kawo ni in ce bai kawo ba, ban taɓa wannan ba wallahi a rayuwata. Dan ina ɗaukan kowa na wani ba abokin dambe na a cikin lokacin ne da ma kila ma ku ba ku zo ba, ba kuma san na yi ba. Wasu ma suna kallo na ba san ma na yi dambe ba, suna gani na ko ina hurawa ne. Maganan alheri Alasan, ko ina gidan dambe ko ina gidan, sai yau gasan shi can wani waje ya turo min wani abu. Kai dan kallon da kake cewa ka sawo hoto na na cuce Alasan. Ina gona ma ina aiki sai a turo min wani abu a cikin account ɗina. Ya ce ga wannan masa kai wani abu. Haka Ramadan yake min. To wannan ne shi zan zo gidan dambe, in ba mai gidan dambe ce shago Amadi raba, saboda ni ban da gidan dambe, kawai ni mai hurawa ne, mai aiki ne a sallame ni. Ni matan aure ne, duk wajen mazan, duk namijin da naje wajen shi in ya aure ni shikenan.
Amma misali shagon Amadi, irin wannan ƙalubale da kuke samu da cece kuce,
Ɓangare uku ake damban nan.
Ɓangare uku ne, kudu, arewa, gurmaɗa.
Kowa san zuciyar shi, kowa na shi yake so.
Ya za ka yi ka wayawa da mutane kai su fahimci cewa saboda kowane ɓangare aka yi wa nasa sai ya fito ya yi korafi?
Duk zakin dan dambe, in dai dan dambe ne ya kai dan dambe, ya san dan uban mai rabo bai isa ya hana shi kisa ba ko ya hana shi bugewa. Kowane gidan dambe ne, ko na ina ne, ko na ina ne. Shi yasa ne da Daliti Kano shi zaki ɗaya ake ba zaki biyu ba. Wani gidan dambe ai wani mai gidan dambe na tausaya wa wasu, bai san wani ya buge wani, ya fi san a rabu haka nan dan gidan shi ya cika gobe ko wani abu. Duk irin wannan ni ba na cikin irin wannan aikin. Amma ni in na zo gari, aikin mai gidan dambe abin da ya ce in yi mai shi nake yi. Ni ban isa in kikiro tun da ba gidan dambe na ba ne. Duniyar da wancan lokacin da ya wuce dambe ai ba har yanzu ma lojin lojin ake kama mutane ya gida gida. A wancan lokacin hili za a samu haka nan, kowa ya kama sansanin shi.
Shimfiɗa tabarma.
Kowa ya sansanin shi, yaran shi suna bayan shi. Biyayya irin wancan da da. Da bagadama na can wurin, dan cana na can wurin, gundumi na can wurin. Irin wannan kowa da mutanen shi. Wani wuri guda za a ci abinci a yi sallah wuri guda, kuma a tashi a yi dambe wuri guda. Wani bai tunanin wai wani zai ba wani asiri. Ashe shi kenan gundumi ashe ba mai gidana ba ne kenan. Saboda yana da yaro Bahagon Alkawuji, shi kenan zai kishi saboda na yi zama da gundumi, shi kila ma bai zauna da shi ba. Duk irin wa'annan su ruwa su atinira su mamara mun yi zama da su, shikenan sai in ce su ban san su ba. Kuma ka kamance akwai Alhaji Zurmi ko? Ya bani ya ce kai bakin yin ka, iyawa mutum sai dai Allah. Alhaji Zurmi ya ban shawara ya ce iyawa mutum sai dai Allah. Iyawa mutum daidai sai dai Allah. Wani ka riƙe gaskiyarka.
Haka ne.
Ka yi bakin abin da ka gani. Shi dan arewa fatan shi in tosaya wa ɗan arewa ɗan dambe, in yana dambe za a yi haɗi in hana shi ya Haka dan gurmaɗa, haka wancan bakuri shi ma haka ne yake.
Haka dan gurmaɗa. Haka yake.
Ko ina buguna ake, ba inda nake samun sauƙi, ko ta ina buguna ake. Za a ce dama dan arewa ne. In ɓangare daga kudu na yau laihi ko gurmaɗa, za a ce dama jamun ne shi, da jamu yau dama bai san mu.
Kamar yadda wasu ma suke cewa ka ci Amana Alhassan.
Amma ni na san a cikin ƴaƴanka. Amma na san a cikin ƴaƴanka mai kyauta ma dole kai ma za ka kyauta mishi. A cikin ƴaƴanka kowane ɓangare yake, ni mai kyauta min nawa ne. Ina son shi tunda yana sona. Amma dan da kake gani, ka cika ƙoshi, ka sha magani, kai wanka, ka biya malamin ka. Mai gida in ma mai gida ne ke turo ka, mai gidan ka ya biya malamin shi. In ka zo gidan dambe da ƙarfin ka da lafiyar ka, ai turmi uku cikakke. Wani mai gidan wani mai hurawa dan uban shi ya isa ya ce baka yi ba. A damban da aka yi jiya Alasan da Dogon Dogo, to ko a saman jirgi ne aka yi wannan damban bai kai ba. Eh, wace da tabbacewa Dogon Dogo Alasan zai buge Dogon Dogo a wannan takun da aka yi? Ni baka taba ganin an buge ni a gidan dambe. Lokacin da ake hutawa nake rabawa, kowa hutawa yake.
Kowa ya taka, ba noshi ake kaiwa ba. In noshi ake kaiwa, wani zai noshe ni. Amma hutu ake, mai gidan dambe ce Shagon Amadi raba damban nan a sha ruwa da turmi uku ne za a yi ba. To in mun raba minti ake, mai gidan dambe ya ce in hura, hura zan yi, ban magana shi.
Abinda mutane suka dinga comment da waɗanda suka kafe hotonka suke magana, abinda suke korafi shi Ka cuci Alhassan.
Na cuci Alasan. Akan
Akan dogon dogon mai Takwasara, a'a, dogon dogon Mai Takwasara ya je ya kwance hannunsa, ka ji ka daga hannun Alhassan.
Alhassan zai yi kisa. Ba daga hannun Alasan, dama ni ke da gidan dambe. Shi dan kallon shi, ni ke da gidan dambe. Mai gidan dambe da ya tai can wajen rabon hada, shi ba a ɗauko shi aka dawo da shi cikin hilin ba. Ya zo ɗan liti ya kai ɗan liti, sarki da rabon wani sarki, sarki ka kai sarki, in dai aiki ne ga mai kare ka, sai dai ai hasada na banza wallahi. In dai aikin damba ake so a yi damba cikakka, maganan bangaranci babu shi, sai ɗan liti. Shi gwani guda yake so, shi ba a gwani biyu, hilin shi ba a gwani biyu. Lokacin da aka ci ba lokacin ake faɗuwa ba. To na san kowanne a lokacin, a wannan lokacin kowanne a gaje yake. Alasan ɗin da farko ba a taba shi ba, na biyu ya taba dogon dogo. A wannan lokacin kowa zai ba wanda ba zai iya buge wani a wannan lokacin ba.
Haka yake.
In ka je ka binciki zuciyarsu, wannan rabon da aka yi a sharuwa, kowanne daɗi ya ji a cikin su.
Kowa yana so ya huta.
To a lokacin da kake son ka yi abu, lokacin Allah zai taimaka ma ya baka sa'a a lokacin da kake so. Dan dogo dogo ya buge shi ya ce zai rama da faɗa da zuciya da komai zai. Ubangijin Allah shi kaɗai ya kai haka nan. Ba can ba a yi zakuna ba. Ko ya mace akwai ba hagon yan sanda, shi mai gidan nashi. Dan Aliyu ba dan Aliyu zaki ko ba wutan dan banza, duk ba su zakunci ba a lokacin su. Kowa ya baki irin nashi. Autan bagaye ya zo ya irin nashi, shagon dan tagaye, shagon baban gida ya zo ya irin nashi. Kowa jarintan shi yana iya, wani za a iya jera mai yan dambe biyar ma, ya gama da wannan, wannan ya shigo, ya gama da wannan, wannan ya shigo. Yanzu ma tashin ne yanzu na mutan guda ne za a yi dambe da shi.
Shagon Amadi, lokaci na hararan mu. Ya za ka wayarwa da mutane kai game da wani ƙorafe-ƙorafe?
Ƙorafin da ake yi, ƙorafi daga in a Kano muke, mai gidan dambe duk wannan abin ni baki na a sanin yan hura. Duk wannan an riga an tsara shi. An riga an tsara shi, agogo na hannun wani, saboda kan isan zuciya ma ni mai hurawa, agogo na hannun wani ne. Sai lokaci yayi za a hura. Na ƙi wancan ya wahala dogo, na ƙi Alasan ya wahala, aikin shi ne shi yasa kan shi. Aikin wahala ne kuma. To amma ƙa'idojin da ake yi a ciki babu shi a ciki ko guda ɗaya. Kai mai kallon wasan, wata ƙa'ida ce wadda ka gane? Na farko da aka ce shagon Amadi raba damban nan, da aka raba suka je sha ruwa suka dawo, me yasa ba ya ƙorafi aka ce dogo dogo na hana shi ba ya buge Alasan ba? Sai yanzu ne da aka dawo turmi na biyu, dan mai gidan dambe ya ce shagon Amadi raba, sai a ce na hana, na rawa Alasan bakin ciki kai buge dogo dogo. Ni ke sa wani ya buge wani. Sai agogo na hannun mai gidan dambe, mai gidan dambe shi ya ce raba damban na ya isa haka, a sha ruwa a dawo. A lokacin da aka ce a sha ruwa a dawo, ka'idan mai gidan dambe tunda shi ke da aikin ya tsaya a gidan, a tsakiyar gidan dambe. Kowa minti 1 ne za a bashi.
Shagon Amadi, mutane lokaci na
Minti 1 ne za a baka. In ka kwance hannunka, wannan an samu matsala. A baka minti 1, a ce ka ɗaura hannunka, in baka ɗaura hannunka ba sai a ba wancan wini. Kowa ya san haka ake wa tsarin, haka yake tafi. Amma in son zuciya zo ciki, tunda faɗa ake abin ya ƙi hannunsu kuma na zafi. Dama in kuka ɗaura hannunku, kuna ji ina cewa hannunku na zafi fa. Wannan ya je nan wajen ya dawo, wannan ya je nan sai ya ɗauko. Ba abu uban da ya kai ga ubangijin Allah. Baka yarda da shi baka zo dama baka shirya ba. Wannan tafa tafan duk ba renin wayo ba ne, iya yi ne ba. Da tashe dan kana tashe hannunka ya riga gaba da an yi turmi ɗaya biyu ka hannunka ya ɗau zafi. Ni kuma a lokacin nake so, ni a lokacin nake dan ba a lokacin da hannuna ya mutu, to ko ƙarfe ka buga karfen ma sai ya ji, ba ma mutum ba, tunda hannunka ya riga ya mutu.
Gane.
Ma kai hannunka ya zafi ma ka kwance hannunka.
To masu
To minti 1 za a baka. Laihin mai gidan dambe ne a baka mintoci, in baka ɗaura hannunka ba shikenan a ce a ba wancan. Ba za ka iya ba. Amma ba gazawa ne ba, ya kwance hannun shi ma za a iya bashi iko. A Kano dan Litin yin wannan abun, ya ba kowane ɗan dambe ɓangare kwance hannun shi, dan sa minti 1.
Minti 2.
A ba ku minti 2, ku ɗaura hannunku ku koma. Duk ba wannan tsarin ba a ciki, sai ni da shagon Amadi zai ke wula, saboda ka san na a gidan dambe, saboda ni ba ubanka ba ne ni. Amma ka zage ubanka ka hurace, kai ma kana da ƴan uwa, kana da iyaye a gida, suna saurare suna gani go.
To masu kallo, Shagon Amadi kenan inda yake samun ƙorafe-ƙorafe ɓangare ukun nan, kudu, arewa da gurmaɗa, musamman waɗanda suka kafe Shagon Amadi jiya a hoto suke cewa yayi ci amana Alhassan a wannan dambe. To masu kallo dai kun ji bayanin Shagon Amadi a wannan tattauna tamu da muka da shi akan hura, wato alƙalin wasa da yake zama a ɓangaren dambe a Najeriya.
Masu kallo, ina fata za ku fahimce mu, kuma 'yan comment section a dinga kai zuciya nesa, a dinga tsayawa ana fahimtar ina duniya ta dosa. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.